Bismillahirrahmanirrahim. Nazneen, babi na 52. Amma bai dace ka gaya mata ba, na san cewa kai ma ranka bai yi maka ba. Amma ka sani, tana da haƙƙi a kanka, ka kare mutuncinta. Gyaɗa kai ta yi sannan ta ce mishi, "Ki ba ta haƙuri don Allah." Girgiza kai ta yi tana faɗin, "Ba haka ba ne. Kawai dai ina gaya maka ne abin da ya dace ka yi. Idan ka bi nata da na Innayo ranka zai ta ɓaci. Bari na kwaso yunifom mu je wurin Umma, zan ci tuwon dawa miyar karkashin da Mami ta yi mata." Ta fita daga motar tana mai shiga cikin gidan ta sauya kaya. Ta samu Bunayya a ɗakinta tana kuka. "Nazneen, dama haka abin yake? Dama haka mutum yake ji? Don Allah Nazneen, haka kowa yake jin abin da na yi? Ke kina da gata, sannan kina da uwa ita ce ta yi miki komai. Amma meye laifin Papa na? Domin shi ya yi komai. Da a ce bai manta da ku ba, da haka bai faru ba. Amma yanzu ma ai yana ƙoƙari, tunda duk inda ya je zai dawo ya yi ta neman mu ɗaya bayan ɗaya." Ta faɗa tana ɗaukar kayanta. Tana gamawa ta fice da gudu tana cewa, "Ki zauna a ɗakina, za ki samu natsuwa sama da sauran ɗakin." Ta yi tafiyarta. Haka suka isa gidan su Tahir da wani gudu. Ta nufi ɗakin Umma tana kwaɗa sallama. Tana zuwa ta ga Umma tana baza tuwonta. "Umma na kwaɗayayya, kin iso kenan." Ban ɗaki ta shiga ta wanke hannunta. Tana zuwa ta zauna ta fara cin abincin tana lumshe idanuwanta. "Umma, jar dawa akwai garɗi. Likita, saka mata jakarta a bayanta kada ta faɗi." Dariya ya saka yana faɗin, "Gaskiya kam." Suka kwashe da dariya. Shigowa Amra ta yi tana faɗin, "'Yan matan Yaya Nasib yana kiran ki." "Wow, ki ce ga ni nan zuwa. Na zo kwana biyu ne Papa baya ƙasar. Sai ana gobe zai dawo zan koma." Ta ci gaba da cin abincinta. Tana cin abincin har ta ƙoshi. Sannan ta miƙe za ta fita. Ta wanke hannunta ta dawo ta saka wani abaya. Ta saka ta ɗauki pin ta naɗe bel ɗin. Sannan ta ɗauko mayukanta. Ta shafa wannan a hankali ta shafa wannan. Sai da ta gama haɗa kala 12 sannan ta miƙe tare da goga jan-baki a bakinta. "Amma wurin Saifullahi za ki ko? Don na san tare suka zo." Murmushi ta yi tana faɗin, "Umma kina ɗaukar hadda." Ta san yau akwai rigima. Haka ta fita tana taunar cingam. Haka ya sa ta fita tana taku ɗaiɗai kamar wata sarauniya. Daga nesa ya hango ta sai da ya ji kamar zuciyar shi za ta faɗo. Tsabar tsoro da tashin hankali. Da ƙyar suka shirya da Gimbi, yau kuma ya kuma haɗuwa da ita. Tana isowa ta sake murmushi tana faɗin, "Yaya Nasib abokin mijin ƙwaila." Ta zauna tana wani taunar cingam kamar irin tsohuwar kilakin nan. Tana taunar yana ƙasƙas kamar za ta cire bakinta. "Mijin ƙwaila," ta faɗa tana dariya. "Ranar kai kuma haka ake zuwa wurin budurwa hannu ba komai?" Ta faɗa tana dariya. "Ke ni sa'anki ne? Idan da kin san yacce nake jin haushinki ba za ki taho nan ba." "Saif, miye haka?" "Ƙyale ni, yarinyar nan baka san me ta yi min ba. Ranar da na zo haɗa min husuma ta yi da Gimbi. Sai da muka yi kwana 3 ba ta kula ni." "Shi kenan," Amra ta faɗa tana kallon Saif. Ta ce, "Nazneen dear, je ki kawo min ruwa please na bashi ya sha." Dariya ta yi ta ce mata, "Kada ki damu, ba sai kin kore ni ba. Za ki gaya musu komai, za ki iya cewa na ba ku wuri. Amma yau hirar da ni za a yi shi." Ta wuce cikin gidan. "Ya Saif, mai yasa ka faɗi abin da ya haɗa ku? Yarinyar nan ta masifar ƙular da ni." "Ai kuwa yanzu za ta fara ƙular da kai. Dan domin ba a nuna wa Nazneen an ji haushin abin da ta yi. Ita wace ce? Ni 'yar gidan babana," ta faɗa tare da ajiye ruwan tana murmushi. Wani tura baki ta yi ta yi mishi kiss. Ya miƙe. Ta kalle shi tana faɗin, "Wallahi ba ka barin gidan nan sai na gama ganin ka. Ina imagine ta ya za ka zauna da ƙwaila irina." Ta yi mai kiss. Kamar ya duke ta ya ce mata, "Kika ƙara min magana sai na shaƙe ki." Kiss ta yi mashi. "Ai dole na yi maka kiss domin dai kai mijin ƙwaila ne." Wucewar Tahir ta gani ta ce mishi, "Dakta, na zo mu je sayan ice cream? Baby, ɗazun kin sha." "Ba ni zan sha ba, Hubbi zai sha please." Kallon Saif ya yi a banzace sannan ya ce mata, "Okay, you are welcome my love." Ya miƙa mata hannu. Juyawa ta yi ta kafe Saif da idanu. Bakinta yana motsi kafin ta juya ta nufi wurin Tahir har suka shiga mota. "Baby, kamar baki murna da gayen can ba." Murmushi ta yi sannan ta ce mishi, "Ina murna mana."
Duk yacce ya so ta yi magana amma Naznin ta ƙi magana, sai murmushi suke yi har suka siyo snack ɗin suka nufi gidan. Kafin su isa ta fara shan nata har suka isa gidan. Ko da za ta fito a motar shi ya riƙo mata ledar kayan, sai da suka iso wurin ta amsa ta dangwarar a gaban Saif. Ka yi yunƙurin tashi amma ka kasa ba, domin yacce zuciyarka take zafi na fahimci haka. Maza shawo, ta tura mishi ledar. Takaici da baƙin ciki suka ƙara cika shi. Baby love, na tafi. To Dakta na. Nasif dai dariya yake ƙasa-ƙasa. Yaya Nasif, da bana nan kun yi gulma na har da wannan mutumin ya zage ni ko? Ta nuna Saif tana narkewa. E, Beauty ce ta gaya min cewa ke hukuma ce sai da rarrashi. Haha, ta yi dariya da gayya. Haka ta yi ta shan ice cream ɗin tana ɗigawa a rigarta. Ga shi ya yi sanyi da yawa. Sai jan hanci take tana goge majinar da yake saukar mata, tana ƙara jan hancin. Amai ya fara, kamar zai amayar da kayan cikin shi. Murmushi ta yi ta ce mishi, shi fa wannan aman da kake yi bai kai aman da a ce zan gaya maka irin bala'in da ka zuba a cikinka da likitocin duniya sai sun tsaya a kanka. Oya ka daina aman nan, ta faɗa tana dariya. Ruwa Nasif ya bashi ta kalle shi sannan ta ci gaba da cewa, idan muka yi aure ka saka a gina min wurin wasa inda yara za suna zuwa wasa, domin aljanuna suna son a ware musu wurin wasa. Don Allah Nasif ka tashi mu tafi. Babu inda za ka tafi sai mun gama hira. Ta zauna tana kallon shi. Miƙewa Nasif yayi ya ce wa Amra zan tafi. Ya faɗa yana kallon Naznin. Ai kuwa ta ɗago kai sai ga ƙwalla sharshar. Kafin ka ce mai sai kuka har da shashshekarta. Naznin diye me aka yi miki? Suka tambaye ta. Ba ya ce zai tafi da Yaya Saif ba? Ta faɗa tana wani irin kuka mai ɗaga hankali. Sake baki suka yi. Za mu tafi gida ne don mu tarbo Ummi da take hanya gobe. Wani tsalle ta yi ta faɗa kan Saif. Kai ma kana da mama ne? Ka ce mata ina son ta. Ta saka hannu tare da riƙo kumatun shi duka biyu kafin ta sauka ta dawo daidai kunnen shi ta bayan kujera ta ce mishi, ka ce mata ta shirya ni da rundunata muna zuwa. Yacce ta yi maganar kamar yana shiga kunnen shi da wani abu. A fusace ya miƙe tare da riƙo kunnenta. Da dai ka bar min kunnena, ta faɗa tare da tura baki gaba. Sakinta ya yi ya tura ta kamar za ta faɗi ta ce mishi, ka yi sa'a ba kai ɗaya ba ne, da yau na ga yacce za ka tafi gida. Diddiya mu je mu yi wasanmu. Haka ta wuce da gudu tana murna ta bar shi da cizon fatar bakin shi. A hanya kuwa ya zagi Nasif ya fi cikin kwando. Ɗan iska mara mutunci. Idan akan mugunta ne kana gaba, da kai za a haɗa baki a haɗa min mugun tuggu. Wallahi ba zan yarda ba. Ko na aure ta ɗauke matata zan yi mu bar muku ƙasar na rantse da Allah. Ka dai san ba ni na ce Abba ya haɗa ka da ita ba ko? Ra'ayinsu da uban yarinyar ya zo ɗaya. So mijin ƙwaila a yi haƙuri ka yi biyayya ka bi iyayenka. Na ce maka ba na musu biyayya ne? Ko na gaya maka ni ɗan iska ne da bai san darajar iyaye ba? Wallahi ba zan yarda ba. Ok, mu je ka gaya wa Abba ya cuce ka ya haɗa ka da ƙwaila, in ji Nasif bai kuma magana ba. US. Ba ƙaramin shiga da fita Alhaji Adamu ya yi domin a sake Obinna ba, amma hukumar ƙasar suka ƙi, domin an haɗa baki da shi an zambaci wani, kuma kowa ya san yacce Inyamurai suke a kan abin duniya. Shi kanshi ya amsa laifin shi, amma haka bai saka su sake shi ba, sai dai sassauci da suka yi mishi na zaman gidan yari. Haka ya sa mahaifin shi da ya je shi ma ta hanyar wani abokin Obinna ya ce ya sake Chioma, kuma ta ba su jikansu Godwin. Tana ji tana gani haka ta ba da ɗan, ɗan shekara 3 da wasu watanni. A kan yaron ta yi kuka kamar za ta yi hauka. Da yake Obinna kawai aka kama akwai dukiyar shi da hukuma ba ta taɓa ba, haka ya sa baban Obinna tattaro jikan shi ya bar ƙasar da shi, domin ya san ba za su sake shi ba, sai ikon Allah. Kuma dama baban ya faɗa mishi Chioma bad luck ce a rayuwar shi, matuƙar ya zauna da ita sai ta jefa shi masifa. Sai ga shi ko da ya faɗa ba ta guje shi ba. Duk zirga-zirgar da suke da Alhaji Adamu, ba ta sake mishi fuska ba. Haka aka yi shari'ar ƙarshe tare da yanke mishi hukuncin zaman gidan yari na tsawon shekaru 30. Kuma shi ma ganin yawan shekarun ya sa shi ya haƙura da ita, sannan ya san ko ta zauna zaman jiran shi ya ɗauki alhakinta. Haka ya sa shi gaya wa Alhaji Adamu cewa ka kula da Chioma, ba ta da dangin da ya wuce ka, kada ƙabilanci da addinanci ya raba ka da ita.
Don Allah kada ka zalunce ta. Idan ba ta yi maka ba ka bar ta a nan, zan na saka ana kulawa da ita. Murmushi Alhaji Adamu ya yi ya ce mishi, kada ka manta matsayina da kuma matsayinta na uwar 'yata. Ta ya zan bar ta wani abu ya same ta? Zan riƙe ta riƙon da sai duniya ta san matsayinta da darajarta. Na gode sosai. Daga haka suka yi sallama. Alhaji Adamu ya yi mishi fatan alkhairi. Sai da aka sha dirama da ita kafin ta biyo shi. Shi ma da suka je gidan yarin Obinna ya gaya mata ta tafi, idan ta zauna a nan karuwanci za ta yi ta riƙe kanta. Ba ya fatan hakan ya faru da su. Haka ya sa ta haƙura ta bi Alhaji Adamu bayan ta gama yi mishi masifa da cewar ya daina ganin ba ta da aure, wallahi ya matuƙar kawo mata raini sai ta ɓata mishi suna. Murmushi ya yi domin ba ta ba shi mamaki ba, sai dariya da ta ba shi, sai ka ce yarinya ƙarama. Lokacin da ya iso da ita gidan Alhaji Abdullahi ya sauka da ita, Naznin tana barci ƙarami ya tashe ta. "Ke ga mamanki da babanki." Durowa ta yi daga gadon ta fito da gudu. "Nena," ta ƙwala mata kira ta nufe ta da gudu. Suka runguma juna. Ita ciyo ma kuka Naznin sai dariya take tana murna. Mamanta ta dawo gare ta. "Ki yi haƙuri Nena," ta faɗa tana share mata ƙwalla. Zama suka yi Naznin ta zauna kamar za ta shige jikinta. "Ki bar kuka." Wannan shi ne karon farko da Alhaji Adamu ya tsinci kanshi cikin farin ciki sama da komai a rayuwar shi. Ga 'yarshi da mamanta kamar ya taya ta kuka don farin ciki. Ɗaki Naznin ta ja mamarta saboda yacce ta ga ta ƙi sakewa. Ta shiga kai mata abinci. Suka juya harshe zuwa Igbo. Hirar da ta koma na bayyana wa 'yarta damuwarta na son neman dangin mahaifiyarta. Kallon maman ta yi ta ce mata, amma ya kamata ki huta ko na sati 2 ne, sai a kai ki can. Ke fa? Girgiza kai ta yi tana faɗin, ina da makaranta, ba na son na yi missing ɗin shi. Idan na bi ki muka je danginku riƙe ni za su yi. Amma yanzu kin daina ganin wannan? Nuna mata bango ta yi ta ce mata, ga shi can yana tare da ni. Don haka ki haƙura ki tafi kawai. Idan na tafi ba za su bar ni na dawo ba, ta faɗa kamar za ta yi kuka. Za su bar ki mana, ai idan kika je za ki dawo. Idan suka san kina da sauran rayuwa a baya, ba za su miki dole ki zauna ba. Sai dai idan ba kya da ra'ayinmu. Amanda, Nena Aisha, idan ba za ki iya kiran Naznin ba, amma sunan mother ɗin Papa ce. Oh my God, ta faɗa tana kallon 'yar. Ke ma sun miki asirin kenan da kike son su kamar haka? Wani irin haɗe shi ta yi tana faɗin, Nena ba na son haka. Ta ya za ki kira addinina da asiri? Idan bai miki ba fine, amma kiran shi sihiri akwai cin fuska. Hmm, ta faɗa tana kallon yarinyar. Kafin ta ce mata, ina jin tsoron kada su raba ni da ke. Tuntuni ba su raba mu ba sai yanzu. Kin gan ni cikin wani yanayi ne? Mai yasa kike son tashin hankali ne? Daga zuwa ko hutawa ba ki yi ba, za ki fara tashin hankali. Ganin 'yar ta ƙi ba ta haɗin kai ya sa ta yi shiru tare da shiga banɗaki ta yi wanka, sannan ta fito. Fita Naznin ta yi ta saka kaya sannan ta fito tana kallon yacce ta gyara ɗakin har ta koma ta kwanta. A ranta ta ce, Nena ba dai rikici ba. Daga haka ta koma ta kwanta a gefen maman. Bayan kamar sati, Alhaji Adamu yake gaya mata maganar auren Naznin. Ɗauke wuta ta yi tana kallon su. Kanta kamar zai buɗe ta ƙura mishi idanu. Hawaye na zubo mata ta ce mishi, me kake ƙoƙarin aikatawa? Nawa Aisha take da za ka yi mata aure? Sannan ba mara mata ba, mai mata da yarinya ƙarama da ko a dokar ƙasa babu hukuncin da ya sauka a kanta. Gaskiya ban amince ba. Gyara zama ya yi domin ya lura ta koyi wani jahilin taurin kai. Ya ce mata, kada ki amince. Aure babu fashi, idan kika ga ba a yi ba bana numfashi ne, amma tabbas za a yi shi. A kan mai yasa? Wannan karon kotu za ta raba ni da ku, kuma ku ba ni yarinyata. Ni ne kotu kuma ni ne hukuma. Duk inda za ki ki je, don Allah kada ki fasa. Kuma na ba ki nan da awa 1 ki fita ki bar min gidan nan. Idan na dawo na same ki komai zan iya aikatawa. Ya miƙe zai fita ta ce mashi, mai yasa ka ɗauko ni daga can bayan ka san ina da wanda zan zauna domin shi? Ina gudun kada a kama uwar 'yata a cikin karuwanci ya sa na yi tunanin haka. Idan kuma bai miki ba akwai komai naki sai ki koma inda kika fito. Ni da yarinyata muna farin ciki da jin daɗin rayuwa yacce ta zo mana. Shiru ta yi ba ta ce komai ba, domin ta san matuƙar ta bar gidan to babu inda za ta, domin ko da ta kawo Naznin Bauchi suka koma, babanta ya ce bai san ta ba. Ta juya ta bar mishi gidan shi, 'yar shi ta jima da mutuwa bai san ta ba.
Wannan abin ya yi mata ciwo kamar ta mutu. Ina za ta a wannan lokacin? Ina take da shi da za ta zauna? To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.